Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ka tsaya zan ma play ɗin wani bidiyo, a ciki za ka yi wa Hamisu Breaker adalci. Masu ganin cewa Hamisu Breaker ya yaudari Rakiya Musa da bai aure ta ba, to ka tsaya ka mai adalci a wannan bidiyon da zan sama ka kalla.
Ana cikin surutu da cece-kuce ne akan maganar Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa, sai aka hango jarumin Hamisu Breaker yana tallan waƙoƙinsa a kafar social media wato TikTok, wanda abokanansa sukan tallata mai, shi ma kuma yake tallatawa. Wanda wannan lamari ya matuƙar ba mutane mamaki, duba da yadda aka so a ji daga bakin Hamisu Breaker a dangane da abin da Rakiya Musa take faɗa a kansa. Wanda kuma sai ba a ji komai ba, sai kuma aka hango shi yana tallata waƙoƙinsa. Duba da yanayin wannan talla da aka hango shi yana yi na tallan wannan waƙoƙi nasa, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa Hamisu Breaker bai ma damu da wannan abubuwa da ake ba. Kawai ya fito ne yana uzurinsa, wanda shi bai ma nuna wa duniya cewa ya san da wani abu ba. Kaga kenan at least akwai wata a ƙasa, duba da yanayin yadda Hamisu Breaker ya mazaye ya kuma murje bai ce komai ba. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawa don jin ya take kasancewa dangane da ɓangaren Breaker. Ta ɓangaren Breaker ana sa ran ji daga bakinsa akan abin da Rakiya Musa ta faɗa a dangane da shi ɗin na ɓangaren soyayya, wanda shi kuma har yanzu bai fito ya nuna wa duniya cewa shi ne da shi Rakiya Musa take ba, ko kuma akwai wata mu'amala da ta taɓa shiga tsakaninsu, wanda mutane suka matsu da jin daga bakin Breaker ɗin, sai kuma ya shiru bai ce komai ba. Wannan abu ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Ta wani ɓangaren mutanen sukan fitowa social media suna zagin jarumin Hamisu Breaker, duba da yanayin yadda bai ce komai ɗin ba, ake ganin cewa kamar ba shi da gaskiya. Su je kuma a ta wani ɓangaren mutane suke cewa tun zirahi ake so a yi don a ji daga bakinsa me zai ce. Sai dai har yanzu kuma ba a ji me Hamisu Breaker zai ce ba, wanda tunzurawar za mu ce to bata kai daga tunzuruwa ba, tunda har yanzu bai fito ya maganar ba. Wanda mutane waɗansu kuma daga ɓangaren suke cewa ai shiru ma ya fi amfani a dangane da abin da ka san babu ruwanka. Har yanzu dai mutane suna cikin tantama da kuma ya aka yi wannan zance, ina daga ina yake da kuma wa take, wanda wasu mutane suke karanta zancen da cewa ai daga Garzali Miko take, duba da irin shi ma yanayin yadda aka sha gwagwarmaya tare da shi tsakanin shi da Rakiya Musa ɗin, wanda har ta kai ta kawo sun fara waƙoƙi tare. Bayan sun fara waƙoƙi taron ake ganin cewa kamar yin waƙoƙi da ita har shi ne ya jawo mai sanadiyar ɗaukakar da ya yi wannan, kuma sai ake ganin cewa ya yada ita, wanda shi ma ta ɓangaren Hamisu Breaker aka hango ta feluwa na cewa to lalle in dai hakan ta faru da Hamisu Breaker take, duba da yadda ake cewa ake kuma zargi akan cewa ita ce nan ta ɗau nauyin Hamisu Breaker har ya kawo wannan matsayi, wanda aka ce ita ce nan ta taimaka mai lokacin da ba shi da ko sisi, har ta kai ta kawo ga yanzu shi ma ya samu wani babban matsayi a rayuwa, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu ya yarda ita. Duba da irin tattaunawar da Hadiza Ali Gabon ɗin ta da ita, ta nuna wa duniya cewa a dacen lokacin da ba shi da komai suna tare, ita ma kuma ba ta da komai, wanda har take gaya mai yana ji, wanda kuma sai daga bisani yanzu da ya ga ya samu duniya ya samu ɗaukaka sai ya share ta, wanda har take tsoron yi mai magana. Shine aka fi danganta zancen da Hamisu Breaker ne, duba da shi Garzali Miko waƙa suka yi tare, amma ba a ce ta ɗau nauyinsa ba. Amma shi Hamisu Breaker an ce har a gidansa ta tare tana yi wa mahaifiyarsa aiki. Wannan ta kai ta kawo ga cewa ana zargin to Hamisu Breaker da shi take. Lalle babu shakka akwai babban ƙalubale a dangane da wannan magana, wanda shi kuma Hamisu Breaker aka hango yanzu yana tallan waƙoƙinsa, wanda ko kaɗan muhimmi bai ma damu ba da abin da yake faruwa ɗin. Hakan ya bakanta wasu masoyan nasa rai, hakan kuma ya faranta wasu masoyan nasa rai. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin ya za ta ci gaba da kasancewa.